أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna bisa maganganun da ya yi a kanmu a raddin da muka sanya wa suna "Wanzami bai son jarfa". Ya faɗi munanan maganganu a kanmu kamar yadda muka danna a zaman da ya gabata. Alhali shi kuma bai so a masa shigen irin waɗannan maganganu kamar yadda muka danna a zaman da ya gabata ɗin. Wannan bawan Allah a cikin jawabin da ya yi, kun ji gaɓar da yake cewa waɗanda ba a sa su a ahli sunna su ne 'yan Shi'a, sakamakon suna kafirta sahabbai, kamar yadda za mu sake jin ya ce.
Wanda ba a sa su cikin ahlus sunna su kaɗai ne 'yan Shi'a, domin su ne masu kafirta sahabbai.
To wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. 'Yan Shi'a suna kafirta sahabbai? In ka ce sahabbai, kana nufin dukkan sahabbai kenan, saboda ka yi itlaq ba tare da ka yi ƙaidi ba. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a ina muka kafurta sahabbai? Mu abun da 'yan Shi'a muke yi shine duk wadda manzan Allah ya yi magana a kansa to ba ma tawili. Idan manzan Allah ya ce in aka samu wasu suka kashe Ammar sun zama azzalumai, to za mu kira su da azzalumai. Idan manzan Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, in muka zo za mu fassara wannan hadisi yadda take. Ba ma zama garin yin tawili da yadda za mu yi mu kaɗa maganganun manzan Allah mu murɗa ya fito da ma'anar da ba shi ba ne. Wannan ba ma yi. Amma kafirta sahabbai, wannan kuma ƙarya ne daga cikin ƙarairayin da kuka saba. Sannan a ciki ya yi bayani akan cewa 'yan Shi'a ƙur'aninsu daban, su ma wai nasu daban, kamar yadda za mu sake ji.
Su kuma 'yan Shi'a ƙur'aninsu daban, namu daban.
To wannan ɗin ma ƙarya ce kamar yadda ya saba. To amma bari in ba shi bonus a ƙarƙashin wannan ƙarya. Da Allah ka nemo mana ƙur'anin 'yan Shi'a. Daga lokacin da ka nemo ƙur'anin 'yan Shi'a, ni kuma na maka alƙawarin zamowa ahalis sunna, a ahalis sunnan ma ɗan izala, a ɗan izalan ma na yi alƙawarin zan zamo ɗalibinka. Amma sharaɗina shine idan ka kawo alƙur'anin 'yan Shi'a wadda ya bambanta da naku alƙur'anin. Sannan wannan bawan Allah ya ci gaba da cewa wai Allahnmu daban, Allahnsu daban, kamar yadda za mu ji.
Allahnsu daban, namu daban.
To wannan ɗin ma ƙarya ne. Da cewa kai yadda suka ɗauki Allah daban da yadda muka ɗauka, sai mu ce wannan gaskiya ne. Domin gaskiyar lamari, mu fa mu ɗauki Allah a matsayin da kuke siffanta shi da cewa yana da hannu, yana da ƙafa, yana da ido. Ƙafansa ma zai sa a cikin wuta ranar alƙiyama domin wutan ta cika. Domin wutan za ta yi ta cewa halmin mazid, a cika ta da wasu duwatsu da ainihin bishiyoyi, amma ta sake ce halmin mazid. A ƙarshe fawada a ƙadamahu, wai sai Allah ya sanya ƙafarsa. Fata ƙulu ƙattun ƙattun ƙattun. Wannan abun mu yarda da shi ba. Amma wannan ya kai ka ce Allahnmu daban, Allahnku daban? A'a. Domin idan rashin yarda da wasu abubuwa da kuke jingina ma Allah shi zai sa ka ce Allahnmu daban naku daban, to.
To ai hatta a gidan ahalus sunna akwai waɗanda ka ɗauke su ahalus sunna, su ma ba su ɗauki Allah yadda kuka ɗauka ba. Ba su ɗauka Allah yana da ƙafa, yana da hannu, yana saukowa ranar kiyama zai sa ƙafansa a wuta ba. Ba su ɗauke shi haka ba, amma sunansu ahalus sunna. Sai maganar da ya ƙara da cewa kuma wai manzon Allah ma a nan ma mun rabu, annabinmu daban nasu daban, kamar yadda za mu ji.
Annabinsu daban, namu daban.
To nan ma ƙarya ne, nan ma dai da cewa kai yadda mu muka ɗauki Annabi Muhammadu daban da yadda su 'yan Shi'a suka ɗauka, wannan sai mu ce gaskiya ne. Domin kuwa wallahi mu ba mu ɗauka Annabi Muhammadu yana fitsari a tsaye, iyayensa suna wuta, sannan zai zo ya tsaya a hanya ya ga wata mata ta ba shi sha'awa sai ya shiga gida ya je ya sadu da matarsa, ko kuma a'a za a zo matansa suna zarginsa da cewa ya fi son wance a sama da su. Mu ba mu ɗauki manzan Allah haka ba, duka ku haka kuka ɗauki manzan Allah, amma manzan Allah ɗaya ne, sai dai a yadda ake kallon sa ne aka bambanta. Ku kun ɗauke shi yana fitsari a bola, iyayensa suna wuta, yana zuwa gidan wata mata tana cire masa kwarkwata. Wallahi mu kuma ba mu ɗauki manzan rahama a haka ba. Da cewa kai yadda kuka ɗauki manzan Allah ku 'yan Shi'a ya bambanta da yadda muka ɗauki manzan Allah, sai mu ce wannan gaskiya ne, amma annabinmu daban naku daban. To wannan kuma ƙarya ne daga cikin ƙarerayi da ya saba yi. Ya rufe maganarsa da cewa babu gunda su suka haɗu da 'yan Shi'a, kamar yadda za mu ji ya ce.
Su fa 'yan Shi'a ba ta inda muka haɗu.
Kace babu gunda kuka haɗu da 'yan Shi'a? To duniya ta shaidi 'yan Shi'a suna son Ahlul Baiti, ba ku haɗu da su a nan ba? Duniya ta shaidi 'yan Shi'a suna mutunta Ahlul Baiti, suna darajta su, ba ku haɗu da su a nan ba? Ko in ce ba ku haɗu da mu a nan ba? Duniya ta shaidi mun yarda da addinin Musulunci a matsayin addini, ba mu haɗu da ku a nan ba? Duniya ta shaidi cewa muna sallan azahar da la'asar da magrib da isha, ba mu haɗu da ku a nan ba? In har mun haɗu da ku a waɗannan abubuwa, to me yasa ka buɗe baki kai ƙaryan cewa babu wani guri da kuka haɗu da 'yan Shi'a? Kuma da haka kake so ka ce kana zaune ne a kan kujerar manzon Allah, kana karantarwa, amma kana faɗan abun da ba daidai ba, duk da ko kullum kuna yawan maimaita ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. To qawlan sadidan din sai ya zama kuna umurtan mutane da su yi ne, amma ku ba kwa yi. Allah ya kiyaye. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.